نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Daren Lahadi kenan, 24 ga watan Jumadal Ula, hijira tana 1444, daidai da 17 ga watan Disamba shekara ta 2022. Wannan dai a yau ya kamata ya zamo shine tattaunawa mu na 235 a ƙarƙashin karatun wannan littafi na Sunan Abi Dawuda, wallafa ta babban malami Suleiman ibn al-Ash'ath as-Sijistani. Allah ta'ala ya saka masa alkhairi.
Amin.
Amma cikin ikon Allah shikenan sai a bisa ratsi sai ga kuma ƴan uwa Malam Ali da Malam Ɗanbala sun zo za su shuɗe. To sai na ga ma amfana da su a yau, amma akan wani abu wanda nake da jayayya da su a kai. Ƙwarai da gaske. Shine so tari nakan jawo hankalin musamman matasa da kuma dattawa. A ɓangaren matasa, su jajirce, ko da zai kai ga ya rasa wani ɓangare ko kuma ya rasa aure gaba ɗaya, to ya jajirce ya ce shi kuma ba zai akwati ba.
Allahu Akbar.
Saboda aure ya sauƙi, jama'a. Eh, aure ya sauƙi.
To kamar
Yawwa.
Ni ba na wa matashi.
Tushen kwai na baganmu.
Za ka iya ɗauka. To bari mu ji shi wanda ce ya samu asali kai da kai nasara kake. Kowa zai yi nasara ba.
Yawwa.
To bari mu ji shi ne zai ce ba.
Kamar yadda Sheikh yi wannan bayani, ni kuma ina ce mishi dole sai an duba.
Yawwa.
Saboda shi wannan akwati ba shari'a ba ne kai tsaye ta ce a yi shi, to amma kuma yana da wasu fa'idoji.
Muna kusa da kai.
Al'ada ne mai ɗimbin tarihi. Amma ina jawo hankalin iyaye kar su mai da shi shari'a. Dan a anguwanni akan samu gidan da idan ba akwati ba za a ɗaura aure ba. To sun mai da akwati wani rukuni na ɗaura aure kenan. To wannan kuma ya saba ma shari'a. So amma kai kuma saurayi da za ka yi aure, ka sa ma ranka za ka yi wannan saboda amfanin ka. Sannan zai ƙara jawo danƙon soyayya tsakaninka da matan. Amma kar ka takura kanka, ka yi iya abin da Allah ya hore maka.
To ai ni malam ina ganin fa kwata-kwata bai da amfani.
Yana da amfani.
To me amfanin shi?
Yawwa. A irin yadda muke aure a wannan society, ka ji jiki ƙwarai, yan uwa an kawo agaji, komi ya ƙare. Kakan samu ango ya shiga ɗakin amarya bai da 3,000.
To sai me
To yawwa. A daidai lokacin in ya tabbatar matar shi tana da kayan sawa kamar set 35. To kaga tension ɗin shi kawai a me za a ɗan samu a cefane, amma ba na cefane kuma kala biyu ka mata sun yi datti, kuma amarya ce, yanzu ya za a yi kenan?
To alaga
Kuma kayanta baka san wani abu da suke ba shi. A'a, barka ji. Kayansu na gida, duk yarinyar da za ta yi aure daman yan uwa da ƙawaye sun kama kayanta.
Wai.
Duk kyatowa suke dan mai kyan nan masu ɗan kyalli-kyallin kaɗai.
Ba bayani kawai za ka yi ba. Sai ka yi bayani ka ce a kyautar da na kyautarwa, wanda ba za a kyautar ba a zo maka da shi.
A to ka haifar mata da rashin ƙauna kenan.
Ta yaya?
Yawwa, tun yanzu ka fara mata mummunan bushara.
Malam Lambala.
Na'am.
Ni wannan ni dai ba ni da gamsuwa da wannan magana. Amma me za ka ce kai game da wannan?
Ta.
Ni ka dai ji abin da na faɗa. A nawa fahimtar kwata-kwata ma bai da amfani ne.
Akwatin ko?
Ai bai da amfani ne.
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wato gaskiya ya ƴan uwa, kamar da Malam Ali ya faɗi. Wannan akwatin na farko ni ban taɓa ɗauka matsayin shi ya kai ga a ce wai saboda shi ba za a ba da aure ba. Wannan ina faɗin abin da na sani har ga Allah.
Yawwa.
A ɗayan ɓangaren kuma ni ma ina da ra'ayi kwatankwacin irin ra'ayin Malam Ali.
Ba zai taɓa yiwuwa a ce akwatin nan bai da amfani ba gabaki ɗaya. Ba zai taɓa yiwuwa ba.
We are together.
Yawwa. Na farko, wannan mata akwai wanda watakila kai Allah maɗaukin sarki maka baiwa inda za ka iya gamsar da wacce za ka aura da kalamai. Kai suna matuƙar ƙaunar ka. Ina zuwa, ina zuwa. Wani kuma Allah maɗaukin sarki bai mishi irin wannan baiwar ba. Wani kaga wannan akwati? Babu ko shakka akan yana son babban mishi da ƙauna da soyayya a wajen wannan yarinyar. Kuma za ta ga mutuncin shi da kiman shi matuƙa da gaske. Wato da iyaye, exactly, har da iyayenta. Wato abin da nake cewa shine,
Eh, na gane.
kada a ɗauke shi a matsayin cewa wai ya zama to lallai wannan akwatin ba addini ba ne fa, al'ada ne.
Au.
Amma kuma wani al'ada ce wacce take mai kyawun gaske. Kai ɗin nan kana so ka ganta cikin kyakkyawa da kuma yanayi wanda yake wanda zai burge ka ya jawo hankalinka. Wannan daga cikin hikiman da Allah
A'a, ga ta ma ina zuwa. Abin nan ka kira shi ba addini ba. Ka ce al'ada ce. Kenan ra'ayi ne na wasu ɓangarorin mutane.
Sosai ma.
To yanzu misali me laifi na yanzu ni in ɗauke shi a matsayin ra'ayi na wani ƙashin kaina in ce ni ba na son shi. Kana ganin na da laifi aka?
A'a, ni ban ga laifinka ba.
Na gode.
Abin da nake so kuma ka gane shi ne. Ka gane?
To malam dan bala ya fara bi ba a hankali a hankali.
A'a, Abin da nake so kuma ka fahimta a nan shi ne.
Mu je zuwa.
Yadda kai baka da ra'ayi, wani shi kuma yana da wannan ra'ayin.
Yawwa, to shi ne, to ina da tambaya.
Ina jin.
Yanzu da ra'ayin wanda zai ce kar a yi ɗin da ra'ayin mai cewa a yi, wanne kake gani ya fi matsayi da falala?
To ni gaskiya ni a fahimta na shi ne.
A shari'a ko al'ada?
A'a, Ra'ayi, abinda aka ce ra'ayi ba ai magana ya ƙare, ai ba Ba addini bane.
Al'ada ne. Ai ba shari'a bane. Ni gaskiya na ba da shawara idan kana da hali da wadata. Malam.
Eh, in je in.
Eh, ka yi daidai gwargwado. Amma ina baka shawarar cewa in za ka yin saboda gudun kaga yana sababin mu da wasu, yana haifar mu da wasu matsala da dama. Kamar yadda aka faɗi a nan gurin.
Kamar
wani ta dalilin wannan fa ana hana shi matan da gaske. Amma yadda na faɗi a farko Ina zuwa mana.
ai baka ba da amsar da tambayar da ne maka. A'a, ba da amsar tambayar.
To
cewa nayi da wannan ra'ayin na ayi da cewar kar ayi, wacce tafi daraja? Wacce tafi muhimmanci? Ka ba da aya, bari ya ba da amsar sai kai ka ci A to shikenan, kai ba za ka iya
Tsakanin ayi ko kuma kar ayi.
A'a, shi wannan tambayan akwai lauje cikin naɗi. A'a, wannan kai tsaye bai kamata ya wannan tambayan ba. Dole magana akwati a kasa shi gida-gida.
Yawwa.
Yawwa. Kai saurayi, ina baka shawara, in ka je ka san yadda za ka saita zuciyarka, yi mana. Ka saita zuciyarka, duk wani kalmar soyayya da za ta yi ma ka daure. Kar ka faɗa mata magana akwati, kar a tattauna akwati duka har a sa rana.
Okay, to Me yasa?
In zai yiwu. Yawwa. Saboda idan kana bayyana mata za ka yi mata akwati, to su kuma yaran yanzu akwai wuce gona da iri. Kwarai da gaske. Amma ka sa a ranka zan yi iya bakin ƙoƙari na, amma ba zan faɗa miki ba. Kuma a gidanku matuƙar an ce dole sai ne akwati, zan ce ba zan yi ba misali. Saboda a saddun lidhari'a. In barka ji mana, a'a a'a a'a, barka ji.
Saddun zari'a da Hausa. Fassara ta da Hausa.
A'a, bari ina zuwa, ina ai duk sun gane.
A ba gane ba. A'a, ya fassara zari'a da Hausa saboda kowa ya gane. Mu Hausawa ne.
A baba duk sun yi kulliya suna.
To baba, ɗaya ina zuwa. A nan ne dai aka samu lauje cikin naɗi.
A'a, a'a, kamar in kai ƙarshe.
To me ya saddu zari'a?
Yawwa, kafin saddin zari'a. Akwai abin da nake so a gane. Kamar yadda na ce iyaye sun kasu da yawa. Akwai iyayen da su ba su damu ba ko ka yi akwati ko ba ka yi ba, za su baka aure. Matuƙar sun gamsu da mutuncinka da tarbiyyarka. Kuma wannan shi ya fi. To amma in ka shiga gidan da su sun ɗau akwati kamar addini, to akwai hanyar da za ka ɓullo musu. Kar ka sake ka ce ba za ka yi ba, kuma kar ka ce za ka yi. Ka bari a tafi a haka, amma a ranka ka yi ya fi, saboda amfanuwan da na faɗi a baya. Dama ce ka samu za ka huta, sai ka shekara baka ƙara siyo mata wani abu na tufafi ba.
Ka samu sauƙi.
A'a, ai akwai tambaya. Ni ina da wannan tambayar duk da ka ce ba ta da amfani, amma ni aurena tana da amfani, kuma na san za ta amfanar da wasu. Yanzu da ra'ayin kar ayin da ra'ayin ayin, wanne ne za ta fi kima da fa'ida?
To wato wannan amsan abin da yasa na ce ba za a ba da ita ba ko kaɗan. Baba, kafin kai magana.
A'a baba, baba, ai ba ka ciki.
Ni uba ne. Ni uba ne, da matsayin uba ne. Saboda haka ina ciki.
Au haka ne baba?
Eh.
To ba komai. A ai tunda yana ciki mai sauƙi ne. A ɗauko baba kujera.
Shi ke. Ai gwamma a ganka ai.
To shi kenan, mu je, ba komai.
To yawwa. Wato akwai malaman da suke nuna fa akwatin nan fa dole a yi shi kuma da dalilansu. To amma mu sanin cewa a cikin rukunin ɗaura aure, abubuwan da suke dole a ɗaura aure ba magana akwati. Annabi sallallahu alaihi wa sallam cewa da aka tambaye shi menene haƙƙin mata akan miji, ya ce in ka ci ka ciyar da ita. Ma'ana sai ka ƙoshi sai ta ƙoshi. In ka tufata sai ka tufatar da ita, in ka ɗinka sai ka ɗinka mata. A daidai gaban nan la yahillu ta'khirul bayani an waqtil haja. Inda akwati shari'a ne da annabi ya sako shi a daidai nan. Har annabi ya gama bayani bai ce a ɗebo wasu atamfofi ba.
Yanzu ka fara gangarowa kenan.
A daman ni ina tsakiya ne. Ni ban ce ya zama shari'a dole a yi shi ba, kuma ban ce ka a yi shi ba. Saboda ɗimbin amfanin da ke ciki.
To kafin in ce wani abu, wannan mara kan bakin ka yana motsi, me zaka ce a faɗi?
A'a, to a gaskiya kusan wannan ra'ayin na Malam Ali kusan dai galibi da yawan waɗanda suke faɗin cewa ya akwatin daga cikin malamai. Gaskiya akwai wanda su ma wannan galibi wannan shine ra'ayinsu, kamar wannan shine ra'ayina ni ma. Ni in dai kana da hali da wadata, gaskiya ban baka shawaran ka ce wai ba za ka yi akwati ba, amma kuma ban baka shawaran cewa in kai akwatin ka je ka kai.
Au, kana ba da shawarar haka?
Eh, ka yi akwatin amma kada ka kai.
Ok, to.
Ka ajiye, ɗayan biyu ne.
Na gane, na gane.
Ko dai ka bari sai an kawo maka ita, sannan ka ɗauki akwatin ka yi mata.
Na gane.
Kuma yadda Malam Ali ya faɗi shine kar ka kuskura, duk yadda daɗin soyayya ya kai, ka kuskura ka kyasta mata cewa za ka yi mata akwati. Saboda ya faɗi wata magana ne. Wallahi akwai iyaye da yawan gaske sukan hana ƴar soyayya saboda an hana akwati. Wannan kuma ba ƙaramar ɓarna ba ce. Wanda za ka tsitsiye su ka tambaye su, da za ka tambaye su, shi wannan akwatin da ake magana a kan shi yana da alaƙa da sadaki ne?
Alhaji, Bai da shi.
Yana da alaƙa da sigan za a karɓa ne?
Bai da shi.
Na ba ka karɓa?
Ba shi da shi.
Ba ma kun wani ɓangare a karama kallau. Ka sa abin da ke faruwa ne? To lalle kuma su ma matasa sai an jawo hankalinsu. Tun da ba za ka yi mata akwati ba, kai ma kada ka je ka shafa ma ɗakin ka fenti. Ka fita ka bar shi free falo, ka jira a kawo maka kujeru da gado da sauransu.
Haka ne?
Yadda ba za ka akwatin nan ba, kai ma ita kaɗai za a kawo maka duk waɗannan abubuwan Allah mu da
A'a, ina da tambaya. A'a, ina zuwa. A'a, ina zuwa. Algatu malam, ina da tambaya.
Na'am, ina jin.
Ina zuwa. Yanzu Malam Ali ya ambata, shi ma ya ambata.
Na'am.
Cewa akan akwatin nan sai aure ya iya samun tangarɗa.
Na'am.
An san gidajen da irin haka yakan faru. Ba kowane gida ba ne.
Exactly.
Amma don Allah zan tambaye ka, ka taɓa ganin inda aka ƙi yarda a ɗaura aure ta ɓangaren iyayen miji ko shi mijin saboda ba a kawo mai akwati ba, ai ba za a kawo mai kujeru ba?
Saboda ba za ka mishi kujeru.
A'a, tambaya ne ai.
Bara ne.
A bari ya ba da ansa. Ai shi maganan ba kai ba. Yawwa, sai me za ka ce?
Ban taɓa ji ba.
Baka taɓa ji ba?
Ban taɓa gani ba.
Kai ka taɓa ji?
A'a, na ji makamancin wannan.
Yawwa.
Ba makamanci ba.
A'a, bari ka ji mana. Ai shi ango da iyayen shi.
Ka taɓa ji?
Ɗaura aure ba a hannun su yake ba, kuma ban tsaya. Kuma ai ba za a ce mai ba za a kawo kayan ba, amma na ji labarin angon da aka kawo kujeru da gado ba katifa, ya ce wallahi ba zai shiga ɗakin ba, kuma bai shiga ba.
Da Allah in tambaye ka, da yawan su da yawan na akwati, wanne suka fi yawa?
Eh, na akwatin ya fi yawa, saboda ka san me, ai akwai dalili, akwai dalili.
A'a, kafin kai dalili. A'a, ai lokacin magana ta ce. A'a, ai yanzu abu ɗaya ne za a yi. Saboda Allah a bani dama in faɗi dalilai da ni nake ganin akwatin nan ba shi da wata amfani.
To.
Kuma bai da tasiri. Baba.
Goyi bayan ɗan bala.
To baba, a minti ɗaya. A'a, kai ne a baka a minti ɗaya. Yawwa, juya ga baba can na magana.
Na goyi bayan ɗan bala akan maganar a yi wannan akwati dole ya yi ya aje a gidansa Kake kai ma gidan iyaye yarinya. Dalili na mai kwari shi ne. Wato wannan akwati yadda ka san rabon gado haka ake yin shi. Idan aka kai kayan an gama yawo duniya, an baɗa an gani, an saci na sata, sannan za a dawo kuma a ce ga na uwar miji, ga na uban miji, ga na wacece, ga na wacece, duk a kayan akwatin a zazzare, sannan abin da ya saura a kai mata. To amma kamar da ɗan bala ce, idan kai ka ce kayi, ka samo wakilai guda biyu ɓangaren amaryan su zo su gani, amma ba za ka kai ko ina ba sai dan da aka kama amarya ta zo ta ɗibi kayan ta sa. Finish, wuta ta mutu. Wannan shine goyon bayana akan na ɗan bala. Na yadda ka yi, amma kuma ka aje, kar ka kai sakamakon ƙungiyar da ake ma akwatin. Amma na san ko an kawo za a biyo har gida, wa'annan za su zo har gida sai sun yi, amma gara su zo gidan su yi, amma ba tare da an kai.
To Allah ba da lada.
Na goyi bayan ɗan bala a nan.
Baba ya goyi bayan Malam Dan Bala, Allah saka da alheri. Amma wannan dai har wa yau ba zai hana in faɗi dalilai na da ni nake ganin lallai akwatin nan baya da amfani ba. Abu na farko, a matsayinmu na musulmai, ba shi da maɓuɓɓuga, ba shi da tarihi a musulunci kwata-kwata. Abu na farko kenan.
Al'ada muke magana.
Eh, ai sai da na faɗa, na ce a matsayinmu na musulmai, wato don ka fara fahimtar ya fara zanzarewa, darajar shi ta fara raguwa. Na farko kenan. Na biyu, shi wannan akwatin kuɗi ake sa a saye shi.
Haka ne.
Kayan da ake zubawa a ciki kuɗi ake sa a saye su. Wanda wannan sotari, ko kuma in ce in aka kasa, za ga cewa galabaita wanda zai aure ya fi rinjaya fiye da waɗanda koda sun yi ba za su girgiza ba.
Ya haƙuri, ban ɗan fahimci abin da kake nufi.
Yawwa, yanzu misali, da waɗanda idan sun yi za su galabaita da waɗanda in sun yi ba za su galabaita ba, su suka fi yawa a cikin al'umma, saboda Allah?
Waɗanda za su yi su galabaita.
Eh.
Ko?
Eh.
To su suka fi yawa.
Masha Allah.
Ina jin.
Su ma fa sun sa ma kansu ne, ai kowa akwai daidai. A'a, ɗan tsaya.
Ai ba maganan yanzu, ba muna maganan cewa wai wuri kaza wuri kaza ba, a'a, to bari.
Hausawa sun ce daidai ruwa daidai ƙurji. Ba yadda za a yi wanda ya fi ni samu ya akwatin ce sai na yi irin shi. In kai kayi shida, ni ɗaya zan iya, kayi kala 30, zan yi kala 10. Sai in yi daidai nawa, daidai ƙarfi na, daman ban mata ƙarya.
To abin da muke cewa shine a daidai ƙarfin, shin suwa suka fi galabaita? Ai shin waɗanda suka fi galabaita su suka fi yawa ko waɗanda ba su galabaita, saboda Allah?
Wannan wanda suka sa kansu.
Na gode. A to ai sa kai ne dama.
Suka sa kansu suka galabaita.
Kwarai da gaske.
To ta yaya?
Yawwa. Ka gani dai gida.
Juya shi ma ga wani yana magana.
Malam, na ba da aure kuma na ja ma kunni. Kaga ɗaya tana Abuja ne. Ɗaya tana nan Zaria. Ɗaya tana Gyalle su. Na gaya maka ka zo gida neman aure gidana? Aure fa zan baka.
Na gode.
Kar ka tunanin abin da zan baka. A'a. Kar ka takura kanka ka ci bashi. In ka ci bashi, kullum matarka baka da mutunci tsakanin kai da ita. Tunda kullum ana yi maka sallama.
Wa ke wannan magana?
Ni kenan nake gaya maka.
To kaga ɗaya kenan daga cikin ubanni.
Ni nake gaya maka.
Ɗaya mana, a'a, ina zuwa sarki. Na fahimta. Ai na fahimci da ni ke yi, na kuma fahimta.
Yawwa.
Na gane magana da kake yanzu, kai ɗaya ne daga cikin ubanni 1000, ka san haka.
Ni dai na
Da Allah zan tambaye ka, a cikin waɗanda kai ka sani kai da kanka, don Allah, waɗanda suke da ra'ayinka su suka fi yawa ko su suka fi karanci, saboda Allah?
Saboda Allah.
Eh, saboda To jiyo mana nan.
Mu muka fi karanci a ciki.
Dama dai ansar da muke nema kenan kuma ta fita. Kan ci gaba?
A'a, za ka ci.
To shikenan.
Ƙarƙashin maganar da sarki ya yi na su suka wahalar da kansu, da gaske ne. Su kansu samarin so suke si akwatin a yabe shi, a jinjina musu. Amma in za ka tsaya daidai ƙarfinka, ba dalilin da zai sa ka galabaita.
To alhamdulillah, kaga wannan din dai shi ke jawo din su galabaita, sa ma kansu dan su burge. To yau da babu shi fa, za su sa ma kansu? Kaga ba za su sa ma kansu ba.
Kai shek, wai kana so ka ce ne yau
Wato, a daina yin akwati gaba.
To ka bari in karasa.
Tambaya ne wannan. Yau ga wata doka a daina yin akwati.
Ba haka ba.
Wato ya haƙuri Sheikh, ya haƙuri.
To faɗi.
Kaga
Kaga dai ba su banni dai na faɗi ra'ayoyina ba.
Kaga yanzu baba da ya fita sarkin sahu ya hura ta magana. Kuma wannan magana abun a duba ta ne, ba abun nan ba ne. Ya ce ka ɗauko kuwa
Gala, Dala da Goron Dutse.
Exactly.
To me matsalar ka?
Yanzu ka ce za ka kashe akwatin nan gabaki ɗayan shi, ka ce wai a daina yin shi. Ina mai tabbatar maka, kai haƙuri, ban san gaibu ba. Hatta matasan da ke ganin su, kana ganin su nan ko suna fata, suna so fa wannan abin yana ran su dama. Akwai wanda wallahi da za a ce ba zai yi akwati ba zai wannan auren. Amma kuma wasu daga cikinsu, kuma galibin su kake ganin su nan, wani shi zai shiga ya fita, shi kawai babban damuwan shi shine ya burge yarinya. Ka gane wannan ko?
A wani
wuce ko masu abun nan, masu hatta ustazan masu shi ya ga yadda zai yi ya burge yarinyan, ya burge gidajensu, ya burge gidansu, ta yadda ba za a ce ya gaza ba.
Na gane.
Especially yanzu ake ganin ustazai ga dai sunan ne anyhow, sai a hankali.
Me anyhow?
Ana ganin cewa su ba su da wani abu na hali.
Halin ne?
Ba su da hali, ba su da wadata.
Ba kuɗi.
Eh, ba su da kuɗi. To dan haka shi kuma zai shiga ya fice ga cewa lalle sai fa ya karyata wannan tunanin da galibin jama'a suke da shi a cikin
To alaga ta malam, tambayar da zan maka saboda Allah, yau da ba akwatin zai yi hakan?
Ba zai yi haka ba, amma kai abin da nake so, ina zuwa.
To sai abin da karasa.
Abin da nake so ka fahimta shine, yanzu ka ce a janye akwatin nan gabaki ɗayan shi, Ba zai yiwu ba fa.
Ba mu zo nan ba. Dalilai na ne na wannan akwatin bai da amfani.
To, muna sauraron ka.
Malam, ko za ka ƙara wani abu?
A zan ƙara. Wato shi magana akwati, kaga yadda al'ada ta kawo shi kuma ba ta yi ka'ida ba, ta ce dole sai ka sa kala kaza, adadi kaza.
Yawwa.
Aka bar shi kawai, sai dai in saurayi yana so ya wahalar da kanshi, to dole a haka za a bar shi.
To me ke jawo ya wahalar da kanshi din?
A'a, daman kamar yadda ka sani ne, ita budurwar tana so ta burge shi, shi ma yana so ya burge ta.
Shine nake cewa a ƙarƙashin me yake wahalar da kanshi din?
A ƙarƙashin ƙarya.
To yanzu jama'a, ina zuwa. Sai babban ƙarya ta ci gaba da yaɗuwa da tafiya, sai a daƙile ta iyakar bakin gwargwado. Malam dan Bala ya maganar, yanzu ina so in ce kar a bar akwati ne, ai na ɗauko Dala da Goron Dutse. A'a, dama duk wani abu da ka sani wanda mutane suka ɗabi'antu da shi, su suke ganin yana da amfani, kau da shi dama ai ba sauƙi. Amma kullum abin da ake la'akari da shi shine amfani ko rashin amfani, wanne ya fi yawa? To wanda ya fi yawan sai kai kira zuwa gare shi kawai, shi kenan maganar. Don haka na fara kawo abu na farko, zan je na biyu.
To.
Yawwa, abu na biyu shine ƙarya da matasa suke yi a ƙarƙashin haka. Mutum bai kai ba ya yunƙura ya ce ya kai sakamakon buɗe wannan ƙofar.
To in wannan ne, ai gaba ɗaya su ma iyayen suna ƙarya. A to baka ganin gidan iyayenta gaba ɗaya ɗakunan babu kujera ko one seater, amma ita je a sai mata set na 300,000, a sai mata gado na 500,000, Italian bed ko ɓarawon Italiya, sannan a ɗauko buhun shinkafa gidan tun daga Ramadan har lokacin bikin ba a rabin buhu ba.
Shi ma akwati ne?
A'a, shi ma ƙarya ne.
Yawwa.
A'a, ɗan tsaya ka ji. Ai abin da ya jawo wannan, tun da duk kowa ya ɗora ma kanshi wahala wanda ba Allah ya ɗora mana ba. To a haka za a ci gaba. Haka za a ci gaba ƙwarai.
To tun da haka jama'a kaji wanda mu muka ɗaura wa kanmu. To yau sai wani ya tashi ya ce yana so mu sauke wa kanmu. Me laifin shi?
A yana da laifi. Saboda wannan abin ya samo asali ne tun daga kakannin kakannin kakanninmu. Daina shi yanzu ba ƙaramin aiki ba ne.
To shine dalilin da zai sa kar a yunkura a hana shi?
A'a, sai dai abin da nake so a yi duka a riƙa fahimtar da ɓangarorin. Kai ku ɓangaren angwaye, ku fahimci shari'a da abin da Allah ya ɗora muku. Iyaye, ku fahimci shari'a da abin da Allah ya ɗora muku. Iyaye, Allah bai ce ka yi mata set ɗin kujeru da gado da katifa ba. Al'ada ce ta nuna ana yi, to kowa yi iyayen da zai kai ya takura maka.
To ai daɗin ai iya yadda za ka iya kake da ba ma kai ke ba, iyayenka ne za su yi maka. To yanzu al'amura sun wahalata ƙwarai da gaske ta yadda yanzu da za ka siyo tsurar kayan ka ɗauko shi a leda ba ko a Ghana Must Go, to gara ma karka ya fi. Kaga idan kuka tsaya kuka lura, yanzu fa ba maganan wai tufafi ne za ka yi wa matarka ba, ba maganar cewa wai kai ka huta ba ne in an kai ta gidanka, duk fa ba shi ba ne. Batu ne na ƙarya da neman alfahari. Ba na malaka kaman baka yadda ba.
To ni ina son ɗan ƙara jawabi kamar haka. Na farko, wato ka ce An auna an ga da amfanin shi da rashin amfanin shi.
Wanne ya fi yawa?
Wanne ya fi?
Kwarai kuwa.
Sai aka ce rashin amfanin shi ya fi yawa ko?
Insha Allah.
Tunda shi ma na Allah kaman ka bai gamsu da wannan
Ai bai yadda ba, rabu da shi. Za mu zo wurin da sai ya yadda. Tun da ai dalilan har yanzu fa guda biyu aka bani na faɗa.
To sai ka faɗi wata magana. Sai ka ce Sai ka ce to wannan shi zai hana kuma a ci gaba da jawo hankali da wa'azantarwa kan a janye shi?
To mu je. Eh.
Sai na ce to ai aikin in dai haka ne, a yana da kyau a ci gaba da jawo hankali, a ci gaba da wa'azantarwa, amma ina so in ƙara maka wani aiki ne akan wannan shi ma.
Eh. Au. Okay. To shikenan.
Aikin da zan ƙara maka shine lallai ne kuma yadda za ka wa'azantar a jawo hankali akan cewa a janye wannan akwatin, ko da ba dukan shi ba ne.
Eh. Na fahimta.
Ni fa ina kan ainihin cewa lallai su ma matasan nan a ci gaba da jawo hankalinsu, ka ci gaba da nuna musu cewa lallai ilalla.
Ci gaba da cika ɗakunansu da kujeru. Da carpet.
Yawwa, su cika ɗakunansu da kayan ɗaki, a kawo musu matansu ɗaya. Wannan shi zai sa amma daina akwati, a daina maganar akwati, saboda ka sa abin da yake faruwa ne?
A.
Kai in baka yi musu akwati ba, su sun je can sun ainihin kwashe tattalin arzikinsu gabaki ɗaya, sun yi mata sun kawo mata.
Sun sha wahala.
Kai kuma haka kawai kana zaune suna ganin ka zaka ci banza a wofi. Don haka su ma sai an ba an tattike ka, sai an kada tattalin arzikinka, a kawo kowa a yi
Daga ƙarshe ne aka yi. A da gaske an yi Yawwa.
mutuwar guzuma kenan. Ya kwance.
Kaga an yi ragas kenan.
Uwa kwance.
Yanzu an yi ragas ko?
Amma inda za a wa'azantar da kowanne a ji tsoron Allah. Ni fa ba wai ina cewa
To bari in tambaye ka, a'a, kafin ka karasa.
Ina
Yanzu kana ga da za a yi wa'azin duka ɓangarorin, ana dukan jaki ana dukan teki, to an yi daidai kenan.
Wallahi wannan abu shine abin da yafi dacewa.
To Allah ya saka da alheri, malam Dan Bala ya bi.
Gaskiya.
Bari mu ji.
Ba ba a'a, ba ba ya ba. A'a, ba ba ya ba.
Ai ba sai Na'am.
Abin da zan ƙara akan maganan malam nan bala, maganar shi tana kan hanya.
Yawwa.
A yanzu din kamar yadda sarki ya buga misali, akwai iyayen da suke auren ba shi uba bai wahalar da kanshi ba, ango bai wahalar da kanshi ba.
Exactly.
Uba zai kira ango, eh kai ni fa ba wani abin da kake tsammani zan ma ba.
Na gani.
Ni ma ban ce kai komi ba, shari'a ta ce ka kawo sadaki, ka zo da kanka ko ka turo wakilinka ya an san ma aure.
Ya zo ya karɓa.
Ni kuma mata ka ne ma ita zan baka. Ko da uban zai yi wani abu, to amma ya nuna ma yaron haka. Kai ya tsammani, amma in ba haka ba shek, akwai yaron da ni ne na shiga keke napep na gan shi.
Yawwa.
Daidai an tura da sadakin shi, abin kila yana cin mai tuwo a ƙwarya ne. Kawai daga shiga keke napep a Bamban Dodo kafin mu zo Tudun Wada, ya gama ban labari.
Ya baka
Ya ce ya ji jiki 150,000. Ya ce wallahi ya sha wahala. Ya ce ya rantse da Allah in ya ga ɗakin bai haɗu ba. Shi ma ba zai yadda ba. Shi nike ce mai aba ma da iyayen kaɗin zaka ya ce ai shi ma ba a duba mai ba. To kaga yanzu shi dalilin shi an cika mai kuɗi. Da haka su ma yanda ya wahala sai sun wahala. Yanzu duk da za a sauke eh ka eh kawo 50,000 sadaki, ni ma zan baka abin da ya sauka. Sai ka zo mace da katifan 45,000 da zanin gadon 12,000 da ɗan plate da risho, shikenan.
To kaga alhamdulillah. Yanzu kaga bayanan da waɗannan malamai suka yi, Allah ya saka da alheri. Amma dai dukkaninsu sun tattaro ne sai suka zo da ni zuwa ga gabata ta gaba. Shine ƙwarai da gaske, shine na daga cikin rashin amfanin akwati shine buɗe kafa ta ɓarna a cikin mutane da kuma toshe kafar aure. Na ga kan baka yadda ba.
Ban yadda ba. Ai wato shi aure, musamman a wannan zamanin da matasa suka sama kansu wasu ƙa'idoji, ko kuma su 'yan matan suka sama kansu wani ƙa'idoji, wallahi ko ana ba da auren nan kyauta akwai sauran da ba zai yi ba.
A to buga misali.
Yawwa, ni na tattauna da wani saurayi, ba abin da ya rasa a rayuwar shi ta duniya. A shi ka'idan shi sai ya digiri ɗaya na biyu sannan zai aure.
To me alaƙa shi da wannan magana ta mu?
Yawwa, kai da kake cewa ana akwati yana sa a daina aure. Akwai wanda shi ba akwatin ba ne matsalan shi.
To yawwa, to idan akwati ya zo da yana da matsala ɗaya, yanzu akwati ta zo ta zama nawa?
Ya zama ne.
A'a to.
Duba. Ba maganin ta zama matsala biyu ba ne. Barkaji. Ni fa ban ɗau akwati a matsayin matsala ba tintin har yanzu kuma ina.
Alhamdulillah. A tashi zance.
Ban ɗauke shi a matsala Zai zama matsala ne in ka ɗora ma kanka.
To a tashi kawai. A'a, to yanzu in ko haka ne, jama'a, masha Allah, shikenan sai a tashi. Domin shi da kanshi ya ce bai ɗauke shi a wata matsala ba. To abinda nake so mu kalla jama'a shine barnonin da wannan akwatin yake zuwa da shi a cikin society Malam Bahaushe. Abu na farko, kamar yadda muka ambata a baya, da na biyu da muka ambata shi a baya, sai na ukun nan na yanzu, buɗe kafafen ɓanna da toshe kafafen yin aure. A yau za ga mutum yana da komai, amma sai ce ba abin da yake tsoro sai dodon nan. Ka tambaye shi waye dodo, sai ce akwati. Kuma akwatin ka lura ya fi komai tsada daga cikin abubuwan da ake aure a mutum wanda yake mutawassidi, ɗan tsaka-tsaki, ba wai manyan masu kuɗi ba. Saboda za ga mutum ya iya bada sadaki ₦100,000 misali a yanzu, misali, amma abin da za a kashe a akwatin nan sai ya kai 400,000. Na biyu, tsaka ji.
Kafin ka wuce nan.
Karayan ina zuwa, bi a hankali.
Kafin ka wuce nan.
Ai wannan kama tattauna mun shi.
A daidai nan akwai wata magana da Malam Dan Bala ya faɗi.
To, Na'am.
Ai ba da'awar soke akwati bane kadai, saboda abin da iyayen yarinya suke kashewa miji bai kashe irin shi. Kamata yayi da'awar sai ta tafi a tare kunnen doki. A dan tsaya.
To yanzu na yadda. A tsaya. To yanzu malam, idan da'awar ta tafi kunnun doki, yayi daidai?
Yayi.
In zai yiwu yayi. In zai yiwu yayi. Yayi.
In dai zai yin yayi.
Yayi.
To yanzu aiki ne gare mu gaba ɗaya, sai mu ci gaba da da'awar kunnun doki gaba ɗaya. Kenan me an tabbatar da wannan akwatin matsala ne.
A'a, wato ya haƙuri, akramakallahu, kana ji?
To yana jin ka.
Wannan maganan da Malam Ali ya faɗi, na faɗi ta ɗazu. Ma galibi za ka ga an fi yin magana akan akwati ne. Ba a cika yin, ya haƙuri, ba a cika yin magana akan waɗancan kayan ɗakin ba. Wanda kuma wancan kayan ɗakin, waɗancan kayan ɗakin da na gaya maka, galibi fa iyaye fa shi suke kallo fa su ma fa. Za su yi maka kayan ɗaki. To ba su ga dalilin da zai sa ba za ka mai su kuma Kuma ya haƙuri, amma
To zan maka tambaya. A'a, sai ka amsa wannan tambayar tukuna.
Ina jin.
Don Allah, a ci ina ne ka ga wani daga cikin wanda zai yi aure ya je gidan su yarinyar ko ya titsiye yarinyar ya ce sai fa an cika min ɗaki? A'a, tambaya nake yi. Shi zai ban ansa.
To ina jin ya haƙuri.
A'a, Kai don Allah ka taba gani?
Gaskiya ni dai ban taɓa gani ba.
To, ci gaba da bayanin ka.
Ya haƙuri. Dangane da abin da ya shafi wannan.
Amma don Allah baka taba ganin gidan da suka ce sai an yi akwati za a yi aure ba?
To a'a, ya haƙuri Malam Ali, ya haƙuri. Gidan suka ce ba za a yi aure ba.
Eh, sai an yi akwati.
To kamar da na gaya maka, yadda ban taɓa ganin wancan ba. Na rantse da Allah ban taɓa ganin wannan ba.
To daga cikin waɗannan guda biyu.
Na ji.
Masha.
Na ji wancan, amma ban taɓa ganin inda Hasali ma, ya haƙuri,
Ka yadda da Ka yadda da tsatsan Tsaya mana. Ka yadda da hanyar zuwan labarin?
Na yadda da shi. Amma Ya haƙuri.
Kenan me? Ina zuwa, ai fahimta ne.
Hasali. Ka gano wannan ko? Ni lokacin da na fara magana sai na ce har mamaki nake yi a ce wai an hana Aure saboda akwati.
aure. To yanzu tambayar da nake maka, ka tabbatar ka gamsu da hanyar da ka ji wannan labarin?
Na ji, na yadda, na gamsu.
To don Allah wancan shi kuma baka jin ba da gaske?
Wancan exactly ban taɓa jin shi ba. Amma ya haƙuri, ya haƙuri, akwai magana nake so na yi ne a nan gurin. Kamar yadda na faɗi.
Na'am.
Wannan ita kuma shine yarinyar da za a ɗauko a kawo maka ita. Wannan ina so in faɗi wani ƙarin bayani zan yi akan fa'idar shi wannan akwatin. Wanda kuma waɗannan wasu daga cikin iyaye, wannan kam da kunne na na ji cewar idan suka ɗauko ‘yar suka baka ita baka yi mata wannan kayan ba. Galibi suka ji suna cewa a ai an kawo ta a hankali a hankali zai riƙa mata. Tana cewa wallahi tallahi da an kawo ta ɗakin aka ajiye ta, zai fita ya je kurin ya ta shagalin shi ne. Gabaki ɗaya zai share ta.
Ya bata tsirara ko?
A'a, ba tsirara zai bata ba. A'a, kai kana magana ai ba zai yi bata tsirara ba ai. Ko babu komai ta zo da kayanta daga ina?
Daga gida.
Daga gidansu. To amma galibi sai su ce za a batta a ɗakin babu komai. Abin nan sana
To zan maka tambaya, ka taɓa ganin yarinyar da To gama.
Ina zuwa, bar na gama. Sai ka ji ya ce wai in aka kawo ta ai ba za ta rasa abin da za ta sa ba.
To ƙarya ne?
A'a, ban ce ƙarya ba ne, amma galibi idan ya ce zai ce zai riƙa yi mata, amma in ya kawo ta wallahi sai ya ɗauki tsawon lokaci. Komai ba zai mata.
To a shari'ar a'a, ina kafin kai magana, a'a, kafin kai magana.
Ba zai mata A shari'a, na'am.
A shari'a laifi ne ka ɗauki tsohon zango ba kai mata ba? Laifi ne, faɗa.
Amma ina zuwa, a'a.
Tsaya mana.
Ai yanzu wannan magana ba maganar shari'a muke, muna maganar al'ada.
A'a, a bisa al'adan yanzu misali, ina zuwa.
A al'ada wannan laifi ne. Al'adan
A'a, maganar shi gaskiya ce, barke ji. Kamar yadda kai tambaya, haka al'ada ta bayyana duk namijin da ya ce ba zai akwati ba, amma in ta zo zai mata a hankali. A cikin mutum 100 zai wahala mutum 10 su cika wannan alkawarin. Yawwa, mutum 5, kaji sarki. Kuma fa'idan akwatin da na faɗi ɗazu, kai yanzu miji ka gama wahala, aƙalla sai ka shekara ɗaya cir ba maganar ɗinka kaya, sai dai wani abu. A'a sarki, ma a bashi a ɗaya.
Ai in dai ka sa
Eh.
Wallahi za ka biyar ba
Abin da ya sa na ce shekara ɗaya, sarki.
Sai dai ka ci.
Ka gani ko? Barka, sarki ma bai yadda ba. Ko ka yadda? Kai ma baka yadda ba.
Abin da ya sa
Saboda ni an mun babana ya mu lokacin na ɗauki sadaki, ko ₦1000 ban kashe ba a sadakin ta, ₦1000 ban kashe wallahi.
Na gode maka.
₦1000 ban kashe ba.
To ya aka yi?
Kuma ya wayi gari ya ce ko ba komai a ɗaura auren.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Babana gashi nan.
Eh, a'a, mun sani.
Yanzu muna tare da naira 1000 wallahi ban kashe ₦1000 ba.
Mun san shi, mun san shi. Dan Allah baka ji daɗi ba?
Na ji daɗi.
Ka wulaƙanta mai yashi?
Kuma na san mene.
A ka au.
Kai tunanin shekara 35.
To ya aka yi, me kai?
₦1000.
A yi mana bayanin me kai.
Aka zo aka ce mu kai kawo wani abu, amma a lokacin wallahi ₦25 na je wannan.
A'a, dubun yanzu ta kai nawa?
Alhaji Maji. Na so irin atamfuna fan uku.
Eh, guda nawa?
Guda uku. Da aka yi ai uwar ita ce wani.
Sai uban ya dawo.
To kai ashe hujjojinmu suna kusa da mu.
Ka san me yasa ni ina maganin
Ga magani a gonan yaro.
Shi mijin ya samu sauƙi a rayuwar shi.
Kam a wannan tsaya yanzu, sarki, ne kake magana? Saboda Allah, ba a raina abin da kai ba?
Wallahi a raina.
Eh, to ai ba.
A'a, wannan rainin don Allah ya maka daɗi?
Ya
A to
To sarki, tambaya, alheri ne?
A'a, to barka ji, ai ko da bai mai daɗi ba, amma da ya bata ai ya samu sauƙi. Mu dama abin da muke cewa, tun da rayuwa ce tsada, ya kasance a abubuwan da suke kanka an daina maganan tufafi. Ko da na ce in shekara, ina maganan in lokacin bikin sallah yayi, ai zai jefe ta da ɗaya, biyu, uku, shine kawai zai ta mata, akalla za a shekara 5 kamar yadda sarki.
To ina zuwa, kaga wannan wani abu ne wanda ni ina da ja game da shi.
To.
Abin da muka sani mu dai a Hausance, mace ma ba a mata kaya sai ta ɗoro.
A yi sallah.
Eh, tsaya ka ji, a ba sallah ba kawai.
A yi sallah.
Akwai bukukuwa, ina zuwa.
A wannan yanzu ke.
Tsaya ka ji, ina zuwa, ina zuwa.
A yanzu ke za a maka.
Misali a ce suna, kaga a addinance ma idan mace ta haihu ya kamata kai mata tufafi, kai mijinta, a addini, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa, wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil madha bil ma'ruf. Kaga wannan ba mu da matsala da shi. Sai kuma lokutan shagulgula, kamar lokacin sallah karama da babba. Kaga ashe idan ka tsaya ka kalla abun fa yana da tazara ko a irin yadda muka gudana a matsayinmu na Hausawa, domin bukukuwa ba kullum ake ba, galibi bukukuwa shekara-shekara ake yin su mafi yawancinsu. Sallah ko ba za ta ƙara zagayowa ba sai shekara mai zuwa. Kaga ashe a Hausance ana ɗaukar tazara kafin a yi wa yarinya sabon kaya. Wannan a Hausance haka muka rayu. To amma a ce a yanzu duk da an baka aurenta ba kai mata akwati ba, dole ne ka rinka yi akai akai akai. To kaga sauƙin da aka samar maka har yanzu bai samu ba kenan. Kaga dai wata sabuwar akwatin a fakaice ta dawo. Shi yasa ni nake ganin ita fa akwatin nan a tsaya ma ana tattauna ta barna ce na lokaci a karan farko. Sannan a tirsasa mutum yayi barna ce, mutum ya tirsasa kanshi yayi barna ce. Ka sa ma kanka ko da ba za ka galabaita ba, a wurina ba ta da wata fa'ida, tun da dama akwai yanayin da aka gudana ana yi wa mace tufafi. Me za ka ce?
To ai ka san wannan al'adan bata saba ma shari'ar musulunci ba, ita akwatin. Kadai za ta saba ma shari'a ne an sa doka.
In aka ce dole.
Amma haka kawai yanzu na ga dama sai in ɗau iyalai na mu tafi kantin Kwari mu siyo set ɗari ɗari.
Daidai ne, ba wanda ya ce na yi barna ko na yi abin da ba daidai ba.
Ai iyalai ka ce.
A'a, to in ka aure ta ta zama iyali.
Eh, shi ne.
Kuma maganan ka ta tazu.
Akwati kana yi ne kafin ka aura koko bayan ka aura?
Yawwa, to shi yasa maganan ka ta ɗazu nake so in dawo da ita da kake tambayan Malam Dan Bala. Shin ya taɓa ganin wanda wai aka ce an fasa aure ta ɓarayin shi miji da iyayen shi saboda ba a kawo kayan ɗaki ba? Ka manta cewa shi kayan ɗaki bayan aure ake kawo shi, shi kuma akwati kafin aure.
Exactly.
Yawwa, to shi ne muke so mu ce. Wannan da ake yi na kafin auren ba shi ne zai zo ya togace aure ba?
E to ai dalilin da ka kafa ne ai baka da shi. Saboda shi ango ba zai sanya iyayen suke ciki ba, tunda galibi sai an ɗaura aure ake kawo.
Wannan ai a ganin ka ne. In dai a wannan zamanin da a wannan zamanin ba haka yake ba.
Ai ba dole ba.
Ko kun san yanzu wani ma iyayen ne ke bashi kuɗin ya je yi, a ce haɗa da sadakin ma ka je ka yi.
Su nawa ne wannan?
A suna da yawa.
Cikin 100.
Suna da yawa.
To cikin 100.
Babba ga ni nan ma mun yi, mu da kanmu. Mun ma yi mu da kanmu.
Ba mu wanda zai
Aka fahimci maganar. A'a, ina maka bayanin abin da na sani ne. A to ai anguwan nan an rarrabu gida gida ne. Yanzu idan kuka lura a anguwan nan misali akwai gidajen da kwata-kwata ba wani abu sunan shi akwati. Babu. Akwai waɗanda ma kai akwai gidan da ya sa ma mutumin doka kai akwati ba ni ba shi. Shi ya sa ma angon dokar. Ni na san wanda ya haka a nan unguwar. Sannan a unguwar nan na san gidan da ba sa aure sai da akwati. In dai baka yi ba to kawai baka cancanta ba, dole a fasa auren. Na san waɗanda kuma 'yan ba ruwanmu ne. In ka yi a madadin kanka, in baka yi ba matsalarka.
To ai baka sani ba.
Ko babu?
Eh, akwai abin da yafi kamata daman. A tsaya in ka yi alhamdulillah, in baka yi ba ma alhamdulillah. A to barka ji. A dan tsaya. Shi kuma wanda ya ce ya sa ma mijin ko sirikin shi doka, shi ma bai da dalili a yi. Wannan ɗumin ƙirji ce kawai, ba wani dalili a al'ada da addini.
To shi yasa ni kuma nake ganin a fifita ra'ayin kar'ayin ya fi fa'ida a cikin al'umma fiye da fifita ra'ayin ayin a cikin al'umma, saboda waɗannan dalilai. Domin gashi har wasu ma kafa sharaɗi suke yi, sai za ka yi in baka, in ko baka yi ba zan baka ba. Wanda kuma wannan ni da kai mun yarda ba shi a cikin shari'a, kuma yana takura ma shari'a, yana takurawa aure. Sannan abu na gaba, gashi nan yanzu nan aka bada wannan dalilin raini.
Idan baka yi ba?
A'a, sai kayin ne ma zaka zama abin raini.
In baka yi fa?
A'a, to ga ya wai ba dalili, gashi ana ba mu labari, idan baka yi abin da su suke ganin ya wadatar da su ba, raini ya shigo.
To ai abin da nake so ka gane, daman ba za ka yi abin da zai gamsar da su bane. Ai a rayuwa ba kai suka gamsar da mutum ba. Za ka yi iya abin da za ka iya ne. Kuma shi magana akwati fa na faɗi tun ɗazu, daga nan zuwa a tashi kiyama ba za a daina yin shi ba. Sai dai abin da ya kamata a riƙa jawo hankalin iyaye da samari da kowa da kowa, wannan al'amarin al'ada ne. Kar a tsananta a ciki. Amma kuma in kana da hali ka yi bakin gwargwado saboda sauƙi a rayuwarka da jawo ƙauna a ainihin zuciyar yarinya, saboda annabi ya ce tahadu tahadu.
To mu ma a kafin kai magana, har tashin duniya ba za a daina kiran mutane zuwa ga cewa a yi watsi da akwati ba, saboda irin matsalolin da yake haifarwa da toshe kafa aure da yake yi. Me za ka ce?
Wato akramaka Allahu, ni abin da nake so an gaya maka shine mu hawa muna gaba da cewa ka ce a janye akwati bane.
Yawwa.
Amma abin da nake cewa shine yawa, barakallahu fika. Maslaha, a nan maslaha, eh. Wannan akwatin idan ka yi, waɗancan iyayen da suke takurawa su ga cewa sai an yi, aka ga idan aka yi ba su za su sa ba, wa zai sa? Ita za ta sa. In ta sa kuma tsakanin kai da su, su wanda su fa'idantu da wannan tufafin.
To ka tsaya, wannan duk ba a kawo ga haka ba.
Ina zuwa tukuna.
A'a,
Sannan kuma ya haƙuri. Sannan magana can ta Malam Ali. Gaskiya magana ce take ta gaskiya. Kuma yanzu ma ai galibin yanzu rayuwa ma ta juya, ta kai ga yanzu babu inda za a ce wai a sa maka sharaɗi sai ka yi, misali, ya haƙuri, sai ka yi akwa, ba wai babu bane, ka gane akwai wa'inda za su ce sai ka yi, akwai inda ma za su ce maka ga irin yanayin irin in atamfan da su ce sai atamfan da ta kai misali kuɗi kaza, In leshi ne sai wanda ya kai kuɗi kaza, hatta shi kanshi akwatin sai sun ce maka set kaza, in bai kai set kaza ba ba za ka yi ba.
To me yake jawo haka?
A wannan kuma ya danganta, wannan kuma su suka san abin da suka san kansu. Amma a ɓangare ɗaya, ya haƙuri.
A'a, to zan faɗa maka.
A ɓangare ɗaya, Ina ji.
Zan faɗa maka dalilin ne. Dalilin da ya jawo haka shine ƙofar ɓarna da aka buɗe. Da ba da an rufe ta, hakan ma ba zai faru ba. Ci gaba.
Akwai wa'inda akaram kalla, akwai wa'inda Wannan ba wai labari, wannan kam na gani kuma
To shikenan. Eh, to gashi, bari malam ya ƙarasa. Eh.
Akwai wa'inda in aka ɗauka aka yi musu duk abin da ka ɗauka, in ka ɗauka wata atamfa ce ake ce mata wannan super print, super print.
Mai kyan Okay, mara kyan nan?
Ita ce mara kyan ko?
Eh.
Wallahi in ita ka cika masa akwati ka je ka kai, za su yi addu'a, su yi alasan.
A ina?
Ni na gaya maka, ni na gani ne ido da ido.
To na yadda.
Sun yi fatan alheri. Dan abin da ka ɗauka ka ɗan kusa ka je ka yi musu, ka kai wannan ma, wallahi tallahi za ka yi musu sai su sha mamaki, ba su taɓa zaton za ka yi musu wannan ba. Kuma har yanzu, saboda yanzu rayuwa ta juya.
So da Allah da su Da su da waɗanda ba su ba, wanne suka fi yawa?
Kai kana kawo wannan abun nan ne galibi yanzu, kai yanzu kana magana.
A tambayar ka nake yi, da su da waɗanda ba su ba, suwa suka fi yawa?
A yanzu an fara zuwa an fara zama daidai
A tambayar ka ake yi. Ba baka ba da amsar ba. Da su da waɗanda ba su ba, suwa suka fi yawa, saboda Allah?
Da wa'inda aka yi musu za su ce Allah sa albarka ko yaya ne, da wanda su kuma sa albarka.
Za su raina.
To kusan waɗancan ana zuwa.
Saboda Allah, alaga
Gaskiya waɗanda ba sa, waɗanda suke rena waya sun fi yawa.
Allah ƙara malam lafiya.
Sun fi yawa. Ka gane?
To kaga ashe kenan, ai ka ji alaga malam, ai abun mai sauƙi ne.
Ina jin.
Dama abin da ake la'akari da shi shine barna ta fi yawa ko kuwa alheri amfani ya fi yawa. Inda ya fi yawa ai kira zuwa gare shi. Ni maganar da nake kenan. Da haka da na la'akari sai na gane a masu rainin da toshe hanya aure da buɗe kafar barna da abubuwa barkatai su ne suka fi yawa, su suka fi muni.
Ɓangaren kuma eh.
Da haka sai a yi kira zuwa ga a kore su.
A daina.
Yau da a ce su ne suka fi ƙanƙanta ko suka fi ƙaranci, to da kaga ba a da matsala, abin yana da amfani kenan. Malam, yi magana ta ƙarshe, za mu anshi tambaya.
A to abin da zan ce daga ƙarshe, akwati ba wai yana hana aure ba ne a tsakani da Allah, wannan shine fahimta ta.
Eh, fahimtar ka.
Zai hana aure ne idan ka so ya hana ka aure. Saboda rayuwa ta juya a haka, kuma a haka za a ci gaba, kuma ba laifi ba ne, ba kuskure ba ne. Ka yi iya bakin gwargwadon ƙarfinka. Ku kuma iyaye kar ku kawo dokan da Allah bai kawo ba. Kai kuma saurayi kakka bari ka raina kanka a raina ka. Da haka sai ka yi iya bakin yinka, tunda wannan al'adan bata saba ma shari'a ba asali. To ka yi iya bakin yinka wajen ka saman mata da kwanciyar hankali da natsuwa. A wani lokacin ita fa yarinyan a karan kanta ta gamsu ka aure ta, ko gyale kakka kawo mata. Amma iyayenta ne da ƴan uwanta matsalar in suka fara mata maganganu sai a sa mata ciwo a zuciyarta.
To Allah saka da alheri. To bari magana ta ƙarshen sai mu amshi tambayoyi. Wata magana da yake cewa bata saba ma shari'a ba. A'a, cewa ba saba ma shari'a ba, a nawa ganin ba haka yake ba. Me yasa? Saboda toshe kafar barna addini ne. Toshe kafar barna addini ne. Mu je zuwa ga tambaya.
To, wannan ya ce assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mana idan angon bai matsa ma kanshi ba, su ma iyayen yarinyan ba su raina abin da ya kawo ba. To yana nufin akwati na da amfani kenan?
A yi mai bayani.
A to daman bayanin da ne ta yi kenan. Kai ango kakka matsa ma kanka, iyaye kakku matsa ma kanku, kakku matsa ma ango, daidai kenan.
Yi magana ka, yi magana ka. Ai ka yi magana.
Wannan maganar ce gaskiya. Kai kakka matsa ma kanka. Ku kuma a kawo muku kuma kada ku mene, kada ku raina. A zauna kamar yadda wancan bawan Allah ya faɗi, a nemi maslaha. Kai ɗan abin da Allah ya ainihin baka ka ɗauka ka je ka kai. Ku kuma ɗan abin da aka kawo muku ku karɓe shi hannu biyu. Wannan shine ya kawo zaman lafiya.
To
Ni kuma gaskiya ba na ganin haka. A tsaya mana. Ka gani? Ni ba na ganin haka. Me yasa? Saboda wannan toshe kafar wani abu ne mummuna da zai iya faruwa nan gaba. Kuma wannan yana taimakawa idan kai ba kai ba, wancan bai ba, wancan bai ba, a manta da yin shi gaba ɗaya ɗaya kenan. Sannan ka taimaki saura. Idan kai auren ba kai ba, aka ga auren ka ya tafi lafiya lau, za a ce ashe auren kan iya rayuwa idan ma ba a yi ba. Ka taimaki sauran al'umma ko baka taimaka ba? Allah ya ƙara lafiya.
To tambaya ta gaba. Wai zuwa ga malam direct. To shi yanzu malam, shin kana kore Matsayin da musulunci ya ba mu al'ada kenan? Ma'ana tunda ai shi akwatin an yadda al'ada ne, sannan musulunci ya ba wa al'ada matsayi mai girma, to yanzu me zaka ce dangane da wannan?
Shi wanda ya faɗo wannan ya bayyana kanshi, ya bayyana mana wannan ka'ida. Ai ba za a amsa ba ne, ba mu gane irin matsayin da yake nufi shari'a ta ba al'ada ba, ya fito ya faɗa mana irin abin da yake ganin shari'a ta ba al'ada.
Wannan tambayan tambaya ce wanda kowa ya fahimce ka.
Kai ka fahimta, in ni ba fahimta ba fa.
Ka fahimta. Ka ba da amsa kan.
A'a, to mala ya ce wai dole ne na fahimta. Ya gaskiya ne? A'a, shi abin da ya sa na faɗi haka akwai dalili. Idan girman da musulunci ya baiwa al'ada ya kai matsayi irin na wajibi ko? To zai zamo hana shi, hana al'ada ya rawan gaban hantsi kuma haramun ne. Idan kuwa bai kai irin wannan matsayin ba, to lallai akwai yanayin da za a iya kallo sai a yi muƙarana. Shin abinda wannan abin da ya shigo cikin al'adarmu yake haifarwa, shin yana kai ga wani abu na haram? To kaga anan sai mu kawamanci wajibi. A shin yana kai ga ya hana wani abu na sunna ko mustahabbi? Kun gane? To kaga nan sai a muƙarana shi da makaruhi. Kaga abin sai ya zama makaruhi kenan. Abu makamanci haka shi yasa muke son ya bayyana me yake nufi. An kuma in zaka wakilce shi, masha Allah.
Kamata yi ba wakiltan shi zan yi ba. Wannan tambaya ce a sarari. Ka ba shi amsa. Ai duk wanda ya rayu ya kwana ya tashi a ƙasar Hausa da an ce akwati ya san me ake nufi.
Me ake nufi?
Kawai ana nufin a siyo ma amare kayayyaki na shadda da leshi da atamfa gwargwado. Shi matsayin da yake magana shari'a ta ba al'ada, matukar al'adan nan bata kauce wa shari'a ba.
Yawwa, to na gane.
To bari ka ji mana. A'a,
ba matukar bata kauce ba.
Bata kauce. To kauce ne.
matukar ko A'a, shine zan faɗa. Shakka babu haka yake. Wannan akwati na wannan zamani a yau lallai ya kauce wa shari'a in shari'a kake magana. In shari'a kake magana to ya kauce, saboda a ƙa'ida irin ta shari'a kwaikwayo ake yi, kofi ake yi. In dai a bari in gama. A sai in gama ko?
Ka sauka daga yanzu.
A bari in gama. Ya haƙuri, bari in gama. Idan yana batu ne na shari'a, to ka sani shari'a kwaikwaya ake yi ba ƙirƙira ba. To sai mu tambaye shi a cikin shari'ar da ya sani, ya taɓa jin wani magabaci na ƙwarai da ya taɓa yin wannan? To idan ko muka dawo ɓangaren al'ada, to al'ada kawai ya danganta ne. Ya danganta. To wannan halin da muka samu kanmu kai, musamman ma halin yunwa da fatara da talauci da ake ciki yanzu, kau da wannan akwatin gaba ɗaya shine mafi alheri a cikin society Malam Bahaushe.
Ba haka bane. Ai kamar yadda ka san a shari'a ma abubuwa na wajibai akwai waɗanda suke kassarawa, ana yi musu wa'azi a kau da can a tayar da can su zauna su bi daidai. Haka al'adan ma idan aka ga zaka wuce gona da iri sai a saita ka, sai a ɗora ka akan daidai. Cewa wai wannan toshe kafar ɓarna ne a daina yin akwati, wannan ba daidai ba ne. Kamata ya inda aka wuce gona da iri sai a saita, kar ya zanto an wuce matsayin da al'adar take ciki. Shari'a ta yarda da al'adar.
To kun ji abin da ya faɗa ko? Malam ɗan Bara zai sharhi, shi ma yana so ya ƙara.
Wato fa gaskiya malam kai haƙuri. Wato gaskiya galibi kaga wannan magana da Malam Ali ya faɗa? Wallahi tallahi ina kanta 100%.
Allahu akbar.
Shine idan aka zo a haɗu a abin nan.
Tsakiya.
A al'adan Malam Bahaushe nan ka ɗauko al'adan ta asali ta farko. Iyayenmu da kakanninmu da suka gabata suna sa mu akwati ya zamanto lallai ilalla ta yadda za a takura wa mutum a ce lallai sai ya yi, da idan bai yi ba ba za a yi aure ba.
To ni da kai ba mu da amsa. Sarki, ya abin yake? Ku ne tsofaffi.
Wannan maganar fantimoti ake ce mishi.
Eh, fantimoti, na'am.
Kafin kwalla, don kwalla ita ma zamani, amma fantimoti shi ne ainihin gaskiya, in ba auren ma ba ma za a yi.
Na'am.
Allah ya ƙara ma sarki lafiya. A'a, tsaya tukuna. A'a, tsaya, a'a, tsaya ka ji.
Eh, ina ji.
Ka dai ji me ya ce?
Ina ji.
Ka kuma fahimta.
Na ji.
Algatu malam, ka ji ka fahimta tukun?
A'a, ina da magana.
A'a, ka ji ka fahimta tukun?
Na ji, amma ina da Na fahimta.
Ka fahimta? To me zaka ce?
To ai ko a daɗin ba wai ana maganan ba za a yi auren ba ne kwata-kwata, a'a, ko a da yadda iyayen yanzu suke, dama akwai irin iyayen yanzu wanda za su ce in ba a yi ba ba za a yi ba, amma a daɗin abin da ya fi yawa shine a ma yi auren ba ma fantumo.
A'a, to bari mu tambaye su saboda mu na yau ne, na da ɗin su ba da amsa. Ya abin yake?
Ai Malam Ali, kai haƙuri.
Yawwa.
Ka ga fantumotin nan? Ai sun ɗauke important. Saboda in kai wannan suna ganin kai za ka iya riƙe auren.
Yawwa, ƙwarai kuwa.
Su suna ganin za ka iya riƙe wannan aure ne, amma ka ga baka fantumotin nan ba ko? Abba, ai dai ka ga yarinyar ka a gida. To me za ka ce a nan? Kai ko kana son in ka kai ta ta zauna can, ta zama nan take, ko ka binne ta ko ta binne ka. Amma wannan fito mutum nan farilla ne.
A'a, ai yanzu ai ka ai a'a, ina zuwa. A'a, wannan tambayar dama fa tawa ce, na baka dama.
Akwai tambayoyi da yawa.
Eh, a'a, ku tsaya kafin ko a wannan aka tsaya ba mu yi laifi ba. Amma abin da nake so in bayyana shine abin gaskiya da sarki ya faɗa. Kuma kun san gaskiyar magana, haka Hausawan nan suka so a ci gaba da tafiya ba din da muka zo muna ƙoƙarin rushe magana akwati ba. Ina gaya muku, kai ma da kake wannan maganar, a barin ƙarasa. To a
Ai abin da na faɗi ɗazu shine dai za a ci gaba a kan shi, shine ai ƙoƙarin nuna musu kar su wuce gona da iri.
A'a, ba haka ba ne, saboda abu ɗaya, saboda asalin Hausawan kadeji yanda suke yi, me yasa kai za tunda shari'a ba shari'a ta ba da dama ga al'ada ba, to dole a yi kenan kai a wurinka, ka yadda?
A'a, ba dole ba ne, cewa muke a yin ba laifi ba ne, kuma a sa ka'idan sai ka kai matsayi kaza kuskure ne. A ka yi iya yadda baka wuce gona da iri ba al'adance.
To kaga wannan ba al'ada kake magana ba, kana magana ne a shari'a, a saisaita abubuwa. Su kuma al'ada ga masu ga waɗanda suka daɗe a al'adar sun faɗi cewa dole ne sai ka yi.
A to ai ko a lokacin magana biyu ya faɗi, ya faɗi fa a wancan shekaru 35 wanda ya bashi aure ya ce mai kar ya wahalar da kanshi. Me yasa bai ce sai ya yi fantumotin ba?
Da Allah, wani hali ka shiga? Eh, ga tambaya, wani hali ka shiga a wannan lokaci? A tsaya, ina zuwa sarki, dan tsaya, sarki tsaya.
wannan lokaci
Wani hali ka shiga a lokacin da kai abin da kai?
Ni na ma ce na haƙura ne a bari har ya dawo bani. Yan ka kuna daga cikin wani yanayi kenan.
Amma
kuma na ce maka da za ka ban fita ban biya naira
Kenan fantumoto a wancan lokaci yana sa mutum ya shiga wani yanayi in bai ko bai sa.
Kwarai kuwa. Kwarai da gaske.
To Allah ƙara lafiya. Malam, mu je tambaya ta gaba. Eh, mu je tambaya ta gaba. To ga wani can yana dan tsaya, ga wani can a baki ne ma. Eh, a ina zuwa, ina zuwa.
Ba wannan.
A'a.
Zai bayani akan maganar sarki.
A'a.
Ba shi haƙuri. Gashi zai faɗi magana.
A kai in tambaya ne kai, in ƙarin bayani ne ka bar shi. A'a. A'a, ba Malam Sani zai magana ba. Ai sarki ya girme shi.
A'a, na ji Malam Sani.
A'a, sarki ya girme shi.
Sai ce mishi ni na auri ba'ayya kuma na galabaita ba'ayya. Ba'ayya.
Dan tsaya, dan tsaya malam, ya tambaya kake da shi? A to ina zuwa, a'a, ina zuwa. Malam tambaya ne? Kai ma tambaya ne? A'a, ya haƙuri, ban da ƙarin bayani. Malam, ku ba wancan ga can zai tambaya, yi tambayar ka. Ku ba shi, eh?
Rubutuwa ake yi.
Ai ba matsala ba ne, saboda abin nan ɗin lokaci, ku yi haƙuri. Na yi tambayar ka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya Allah gafarta malam, tambaya na shi
da wannan ne. Da wannan kai tambayar, ku ba shi wannan ɗin yana yi mana ji. Sarki, da Allah ku ba mu aji ɗaya, ku yi haƙuri. Ai mun fahimci jawabin ku. Yawa, a guje, a guje malam.
To, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Tambaya na malam shine, tunda an ga abun yana da fa'ida kuma yana da wani sashi na rashin fa'ida. To, duba da a musulunci shi sadaki dama ba dole kuɗi ne kawai za a kawo ba. To a musuluntar da abun cewa idan aka ce aka kawo sadaki, to ka kawo atamfa kaza da kaza da kaza da kaza da kuma dubu kaza duk a cikin sadaki. Kaga idan haka za a dinga bayarwa, kowane gida su dinga yin kamar yadda suke yanke sadaki daidai iya ƙarfin su da daidai ƙarfin mijin, shi ma aka tashi wannan za a dinga yankewa daidai haka. Kuma an kawo, an san wannan an kawo shi a sadaki ne, ba an kawo shi a wannan ba. Ya kake gani akan Bari mu haɗa sai haɗa biyu.
To Allah ya saka da alheri. Ina zuwa.
Bari a haɗa sai haɗa biyu.
A'a, kar ka damu, kwantar da hankalinka. Za a yi duka.
Wannan maganar da ya faɗa aiki ne ya samu waɗannan masu wannan da'awa. Yawwa. Ai ba tambaya yi ba. Shi ba tambaya yi ba, ya ba da shawara ne, kuma shawarar shi mai kyau ne amma gare ku. Ah, au ya nake. Oh. Wato ya nake gani ne? A to ni ban da gani ne, ga malam ya faɗa.
Ai wannan tambayan yayi ne dan ya samu ma mafita. Ni wannan tambayan daman ba ta da amfani ni a guri.
To kai ma malam.
A'a, ba da an san kai aka tambaya.
To shikenan, idan haka yake magana, still wannan ma yana daga cikin abin da zai kawo matsatsi, domin a zamanin magabata ba a haka, cewa ake kawai ka kawo sadaki, in ba ka da kaza kaza, in ba ka da kaza kaza, shikenan. Wannan shine abin da muka sani a rayuwar magabata. Kuma gaskiyar magana, ƙoƙarin a shigo da wannan shi zai ƙara buɗe wata sabuwar ƙofa, a zo a ce maka to wane eh, to za ka yi, amma za ka yi gado da katifa da kayan kicin da carpet da durowa da duk gaba ɗaya. Wasu ma nan gaban sa har da mota. Allah, wasu sa da zuwa maka duka sai su ce a cikin sadaki. Kaga wannan buɗe wata ƙofa ce mai wahalar sha'ani. Da haka gaskiya ba na ganin haka. Allah ya sa mu dace. Na mu je.
To tambaya ta gaba cewa yake kamar yadda malamin magana akan za a kalla illar da ita akwati take da shi, da kuma za a kalla muhimmancin sai a gwama. Daga cikin muhimmanci muka kalla yadda matasa suke a yau. Matashi idan aka ce yau ga akwatin nan zai yi da kayan ɗaki, matuƙar za a dakatar mai da akwati, to abin da ake tabbatar mai fa shine za a dakatar mai da kayan ɗakin da iyaye suka kawo mai.
A ya kaga ko mai ta ban gane ba.
Yanzu misali yadda ake yi tsakanin iyaye da matasa shine su iyaye su ne wanda suke kawo kayan ɗaki, katifa, kujeru da wasu abubuwa. Shi kuma matashi sai ya akwati. To in dai ana yi ne don maslahan matasa, to gwara a yi akwatin nan fa. Da a ce kar yayi akwatin dole sai kayan ɗaki. Da haka yanzu muka kalla fa'idar akwati yana da mahimmanci ko a wajen matasa. Da yau da za a ce matashi yayi kayan ɗakin, wanda kayan ɗaki ya zama wajibi fa a rayu da shi. Kayan abinci, kayan girki, kayan kwanciya, kayan zama. To in muka kalla ya fi wannan akwatin illa, kai illan cin kuɗi sosai akan akwatin. Da haka in aka kalla ta nan ɓangaren matasan su samu sauƙi ne. Sai na biyu, ana kawo fa'idojin ne sai a gwama da rashin fa'idar.
A'a, ina zuwa yanzu mu tsaya akan wannan. Malam, me zaka ce? Dama zaka ji abin da yasa na ce me zai ce. Wannan bayanin su ne, tambayar su ne, dan ni dama ban ma yarda da shi balantana in ce agwama tukun.
Amma baka yarda da wanne ne?
Ban yarda da akwatin ba ne.
A'a, wancan ɗayan ɓangaren fa.
Wanne?
Wannan kayan ɗakin.
Ai to ba sai ka yarda da ɗaya ba sannan zaka iya gwama shi da wani. Ai ban yarda da akwatin ba.
To da kayan ɗakin Kayan ɗakin ba ka yarda da shi.
ba. Ban yarda da shi ba. Gaba ɗaya.
Dama wannan shine bayanin da muka yi ta yi. Idan aka duba wancan hidiman da iyaye suke, shi ango bai yi komi ba. Kuma wannan bayanin da Malam Hassan ya karanta shine zai sa a samu sa'ida da jin daɗi ka fahimci kai auren. Yanzu ina magana ango an kawo maka tabarma. A'a, dan tsaya.
In wannan kake magana, to tsakanin da Allah ba shi daga cikin dalili. Saboda a kawo maka yarinyar ita kadai, ita kadai darajar ta ya kai ka ji kana da mata kuma ka ji daɗin zamantakewa.
To amma za ka samu naƙasa a gudanar da zamantakewa.
A'a, to naƙasin ku fahimta, aikin wane ne dama? Aikin wane ne samar mata da abin da za ta kai baka da mazauni? Shari'a kawai ta gaya mana, da haka wannan an wuce da saninsa.
To ai al'adan da take yin wannan kuma ai bata ci karo da shari'a ba. Dai a yi mana.
E, inda na gane ta ci karo da shari'a, kaga yanzu tana sa mutane galabaita, har gashi kuna muwazana. Ana tsaya mana, ana awo cewa waɗannan suna galabaita, don haka to ai gara ma ai kaza duk da galabaitar da ake, amma har yanzu ba ku sauke musu sunan galabaita ba. Malam mai tambaya, ko kun sauke? Malam waiwaya ya kalle shi, ko kun sauke? A'a, tsaya mana, ko kun sauke?
Mu muna magana akan
A'a, tambaya ne, dukkaninsu gajiya ne ko ba gajiya ba?
Eh, gaskiya ana kashe kuɗi.
A'a, ka faɗa.
Gajiya.
Ya, menene su?
Duka gajiya ne.
Madalla.
Ai dama mu abin da muke cewa in za a daina wancan to a daina wannan. Duka.
To ai dama ni ban yarda da su duka ba, shi yasa na ce ku zo ku bi mu mu zauna lafiya.
Ka yadda da ɗayan ɓangaren yi mana.
To ai kai gabaki ɗaya kai fa kana magana akan akwati ne gabaki ɗaya, saboda galibi lokacin da na faɗa cewa an fi mai da hankali akan
Akwati, saboda kafin aure ake yin shi.
Ba a mai da hankali akan hana wancan abun. Su ko masu sawa ai akwatin nan fa suna fa kallon za su yi wancan aikin ne. Dalilin da yasa kenan su ma suke tsawa tsayin daka su ce sai an yi akwatin.
To in muka tambaya, Wa ya sa su?
Ina jin. Su wane? Masu akwatin ko masu kayan?
Dukansu.
Ba wanda ya sa su.
Mu je gaba.
To tambaya ta gaba.
Ba wanda ya sa su, da haka me za a sa a ɓata lokaci?
Tambaya ta gaba cewa yake, ya Sheikh, dan Allah wani salo zan bi wanda ba zan samu matsala ba wurin yin kin yin akwatin nan akai ga na samu aure? Ma'ana ba zai yi akwatin ba, ka bashi shawara. Ba zai yi akwatin ba, kuma yarinyar nan soyayya fa ta shiga zuciyar shi, kuma yana matuƙar ƙaunarta.
Dan tsaya, Malam Hassan, bai da wannan hanyar, kawai ya je ya nemi kuɗi. Bai da wannan hanyar kawai, ba wani salon da za a bai da wannan hanyar. Ba wannan salon. Mu je tambaya ta gaba.
Ai mana.
A Ba wannan salon.
Ai za a maka tambaya. Za a maka tambaya ne. Yanzu kana so ka ce ba masu yin aure ba akwatin kenan?
Ko a'a, ko akwai su, amma wahalan da suke sha gwamnati akwatin, saboda suna shan ɗan karen bakar wahala.
Idan a wurinka ne wahala, a wurinsu sauƙi ne fa.
A gurin su ma wahalan ne, tunda zaka ga jijiyan nan ta miƙe. Wallahi wahalan. Zaka kawai ya je ya nemi kuɗi kawai.
Saboda Allah, a'a, ni ba ina da ja. Yanzu da tada jijiyar nan da ƙin bacci da kana tafiya kana jin kamar ana kiranka da mugayen mafarkai, saboda Allah wanda ya fi muni? To ban yadda ba. Allah ya sa mu dace. Malam, kira na gaba. To masha Allah. To jama'a, wannan dai wani tattaunawa ne kamar yadda muka ambata. Karatu ne muka zo za mu yi, sai na ga yan uwa za su shuɗe, na ce a'a, su tsaya mai tattaunawa akan abubuwan da ni nake da jayayya dangane da shi a wurinsu, wanda su ma suna da wannan jayayyar a wurina. To amma cikin ikon Allah na tabbata ba sai an ce an karkata zuwa ga abu kaza ba, duk wanda ya ji zai fahimci cewa eh, ga inda daidai tafi karkata. A'a, ko hagu ne ko dama ne tafi karkata. Allah ya sa albarka. Ga lokacin namu ya wuce, wata rana za mu haɗu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta.